Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Baƙar Mace, wanda Fatima Husaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Dr. Hamza ya sallama, Hajiya Fitila ta amsa masa, sannan ya shigo ya zauna a saman lallausan kafet ɗin yana gaishe ta. Sai da ta ɓoye yanayin da take ciki sannan ta soma amsawa. Kasancewar Dr. Hamza babban likitan gidan ne, shi ke kula da lafiyar mutanen gidan. Hajiya Fitila ta yi masa bayanin faɗuwar Saudiya. Ya miƙe ya duba ta tare da 'yan aune-aune, ya yi mata duk wasu tambayoyin da zai mata, sannan ya rubuta mata magunguna. Momi ta ce, ba wa jakadiya maza ta kai wa sarki takaddun magungunan. Likita ya tafi tsawon wasu 'yan daƙiƙu tamkar babu mutane a falon. Sannan Hajiya Fitila ta sauke wani nauyin numfashi cikin tsananin takaici ta soma faɗar, wallahi Saudiya, na rasa ta inda zan fara. Kunya da nauyinki ya soma cika min idanuna. Ba zan iya wa Hakim baki ba, amma wallahi tallahi sai yayi nadamar abin da ya aikata. Ko daga yadda ran mai martaba ya ɓaci, zuciyarsa ta dugunzuma. Na san hukuncin da zai biyo baya ba zai yi da kyau ba. To balle sakaryarki, ina za shi da wannan haƙƙin? Ta girgiza kai cike da ƙuncin zuciya, idanuwanta suka ciko da ƙwalla. Ta ci gaba da faɗar, Hakim ya ɓata mana, ya kunyata wannan masarautar ta yadda ni kaina da na haife shi na ji ba ta tsatsona ya fito ba, kuma sai ya fuskanci hukunci daidai da laifinsa. Mai martaba ya yi fushi da shi irin wanda bai taɓa yi ba, ta yadda har ya kulle kansa ya hana kowa zuwa inda yake. Tabbas na san abin da zai biyo baya ba zai zama mai kyau ba. Daga ni har shi sai na sa an kwatar miki yanci. Daga ni har shi na san an karya miki zuciya, an buga miki tambarin kwana 7 da aure a ce an sake ki. Amma ki dubi girman Allah, ki haƙuri, ki taushi zuciyarki, kar ki bari wannan abin ya dame ki. Kina je jin likita abin da ya faɗa. Don Allah kar ki damu da wannan abin da ya miki, illa ki haƙuri, insha Allah a sannan zai ga sakayya. Ina mai tabbatar miki, ki daure ki ci abincin nan, ko da yake yanzu jakadiya za ta kawo miki magungunan, ki tabbata kin sha, kin ji ko? Saudiya ta kasa dagowa balle ta iya amsa mata. Ranar yau ta zo mata mafi kunci fiye da kowace rana a rayuwarta. Ta yi kuka yau har ta gaji, hawayenta har sun ƙare. Tsawon daren tana durƙushe a ƙasa kafin daga ƙarshe ƙafafuwanta su soma ƙwanƙwasar gajiya. Ta miƙe tsaye tare da ledar magungunan da jakadiya ta kawo mata, ta nufi gadonta ta kwanta, ba don tana jin daɗin kwanciyar ba. A haka bacci ɓarawo ya lallaɓo ya sure ta. Washe gari misalin ƙarfe 9 Saudiya ta yi wanka ta shirya cikin wata doguwar riga zubin ta sarauta mai haɗe da gyalanta wacce Momi ta aiko jakadiya ta kawo mata. Duk da ba wai kwalliya ta yi ba, amma rigar ta karɓi jikinta sosai, mai kalar ruwan hoda light pink. Zaune take saman dogo kujera ta haɗa kafafuwanta a sama tana kallon talabijin da ke manne a bangon falon, inda mawaƙiya Kesi ke ta faman zuba baitukan waƙar ta You and Me. Ba laifi zuciyar Saudiya ta samu sassauci ba kamar jiya ba, dan a yanzu har ta fara lissafa makomar rayuwarta a nan gaba. Sai da 10 ta buga daidai na safiya sannan ta sako daga saman kujerar da take zaune, ta zauna ƙasa tare da har kafafuwa wuri guda irin zaman cinto. Ta ja turan kayan abincin da aka jire mata tun ɗazu, ta ɗauki kofi tana haɗa shayi, ta soma sha tare da samosa. Daga ƙarshe ta bi ta da farfesun naman kaji wanda ya ji kayan ƙamshi. Ita kanta ta yi mamakin irin abincin da ta ci, kamar wacce ta shekara bata ci komai ba. Ƙarfe 11 da mintuna jakadiya ta shigo ta rusuna gaban Saudiya da cewa, ranki shi daɗe, gimbiya ta aiko ni ki je falon tattaunawa na cikin gida na mai martaba, ana son ganin ki. Saudiya ta haɗe fargabarta, ta yunƙura da ƙyar ta miƙe kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Ta zura takalmanta ta bi jakadiya suka fice a sanyaye. Lokacin da ta shiga falon sai da tamkar ta koma saboda tsabar ruɗani. Gaba ɗaya kwai da kwarkwata kowa ya hallara a falon, da alama ita kaɗai ake jira. Dan kallon da ta yi musu da bai wuce sakanni 2 ba, ta tabbatar kowa yana cikin ɓacin rai. Haka ya ƙara tayar mata da hankali. Ta zubi a ƙasa na gaishe su ciki da mutuwar jiki, babu wanda ya iya amsawa in bar da mai martaba, wanda ya zuba mata limsamsun idanu.
Idanuwansa masu yi mata yanayi da na Hakim, ya girgiza kai cike da ƙuncin zuciya da cewa,
Ina cikin matuƙar baƙin ciki da ɓacin rai irin wanda baki ba zai iya furtawa ba. Na yi nadama mara amfani. Hakim bai kyauta ba, bai kyauta ba, bai kyauta ba. Ya kunyata kansa, ya ɓata sunan masarautar, ya bar wa kansa tarihin abin faɗa da yayatawa. Ba zan masa baki ba. Duk yanda yake, ina fatan ya kasance cikin yarda da amincin Ubangiji.
Iyaye na gari kenan, wanda tsananin fushi ba zai sa su yi wa 'ya'yansu mugun baki ba.
Amma ku shaida, na yanke duk wata alaƙa tsakanina da shi. Ko bayan raina ban yadda Hakim ya tako bakin ƙofar gidan nan ba. Na bar shi da halinsa.
Ya ɗan saurara da alama kunci, ya ci gaba da,
Fata na guda a yanzu, Hajiya Sakina, ku bar Saudiya a hannuna in ci gaba da riƙonta har zuwa lokacin da Allah zai fito mata da wani miji ta yi aure. Ina neman alfarmar wannan tare da roƙonku ku yafe min duk wanda kuka san yana da hannu wurin aurar da Saudiya ga Hakim. Wallahi ba mu yi hakan ba da wata manufa ko niyya, illa kawai haka Allah ya kaddara. Musamman ma ke Saudiya, na san ke kika fuskanci ƙalubale a rayuwarki ta yadda aka aura miki wanda bai san ki. Ki gafarce mu, na miki alƙawarin ba za ki sake fuskantar haka ba a nan gaba. Duk wanda yake da abin faɗa zai iya faɗa, amma ban amince a nima wa Hakim sassauci akan hukuncin da na yanke masa ba. Yin hakan kuma daidai yake da janyo fushina.
Ya ɗan saurara tare da sauke wani nauyin numfashi. Alhaji Bashir ya sassauta murya kafin ya ce,
Allah ya huci zuciyarka. Tabbas Hakim ya aikata babban kuskure, amma ina masa barar kar kai fushi da shi, domin fushinka gare shi zai iya janyo masa wani abun. Batun kuma Saudiya a wajenka, wannan haƙƙin iyayenta ne, sai yadda suka ce.
Hajiya Sakina ta dube shi da mamaki da faɗin, haba dan Allah, kada mu yi haka mana. Tun Saudiya na jaririya take hannun ƙarƙashin kulawar danginta, ba su taɓa ƙin haka ba sai yanzu kawai dan wannan abin ya faru. Wallahi na tabbatar mu masu ƙaunar Saudiya ne, kuma har ga Allah ba ku so ƙara ƙarfafa zumunci ba idan har ka ce haka. Sai dai tunda Allah bai yi ba, babu yadda za mu, sai dai mu yi addu'a Allah ya sa haka shine mafi alkhairi a gare su da gare mu baki ɗaya. Mai martaba ya ji daɗin bayanin Hajiya Sakina har cikin zuciyarsa. Alhaji Biliya kuwa addu'a kawai yayi, dan idan akwai abin da ya masa daɗi a duniya bai wuce abin da Hakim ya aikata ba, dan ya san wannan wata kyakkyawar hanya ce da Hakim ya burme wacce za ta kawo masa mulki yana kwance abinsa. Daga jawabin godiya da mai martaba yayi tare da addu'a, taro ya tashi. Tunda Saudiya ta dawo falanta ta zauna, ta kasa ko kwakwaran motsi. Haka kawai take jin zuciyarta tamkar an sauke mata wani nauyi wanda ya ɗauki tsawon lokaci danna a kirjinta. Ta buɗe idanuwanta da suka lumshe, ta miƙa hannu ta janyo filin kujerarta a saman kafet, ta sulale ƙasa ta kwanta, ta yi matashi da hannayenta, ta lumshe idanuwanta, fuskar tana kallon rufin ɗakin. Bangaren Hakim kuwa, yana barin gidansa da daren nan kai tsaye hotel ya nufa ya sauka, amma ya gaza nutsuwa. Tsawon dare ya kasa rintsawa, haka kawai yake jin gabansa na wata irin faɗuwa da ƙarfin gaske. A dole ya tashi zaune daga kwanciyar da yayi, ya zuba wa ɗakin ido yana sauraron bugun zuciyar tasa, bakinsa kuma na maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsawon lokaci ya ɗauka kafin ya miƙa hannuwansa wurin bedside ya ɗauko wayarsa wacce ke ta faman ruri. Sunan Waziri ya fito baro-baro a saman madubin wayar. Ƙirjinsa ya sake wata mummunar yankewa, ya fa ya tsirawa wayar ido har ta gaji ta yanke. Sannan ya danna gefen wayar layin ya fito, ya sa hannu ya kakkarya layukan wayar gutsi-gutsi, ya miƙe jiki a sanyaye ya nufi ban ɗaki ya flushing ɗinsa. Sannan ya ɗauro alwala ya fito, ya janyo rigar sarki kan gado ya saka. Na fa ya nufi kafe cikin nutsuwa ya soma jera nafilolinsa. Ba shi ya tashi ba sai da aka kira sallar asuba. Sannan ya miƙe ya nufi ban ɗaki ya watso ruwa ya fito ya shirya a tsanake cikin wasu ƙananan kaya. Ya yi kyau matuƙa, duk wanda ya kalle shi zai so ya ƙara. Ƙarfe 7 daidai ya kammala komai, ya baro hotel ɗin, ya hau mota ya nufi Abuja. Ƙarfe 10 da mintuna ta yi masa a airport ɗin Abuja. Dama tuni ya kammala batun visa ɗinsa zuwa ƙasar India, don haka babu ɓata lokaci jirginsa ya tashi. Sai dai a yanzu farin ciki ne ta zuciyarsa, ya bar Najeriya ya tafi inda zai huta ya ji daɗin rayuwarsa, babu mai tsangwamarsa, ya samu ya sallaɓe wannan ƙaddararren auren da aka gina bisa turbar rashin dacewa da kuma cancanta. Farin cikinsa a yanzu ba zai misaltu ba. Yau zai je ya gana da masoyiyarsa abin alfaharin safari. Da wannan tunane-tunane ne har ya shiga jirgin sama, sai a ciki ne ya samu ya iya karin kumallo. Washe gari misalin 12 Sauriya ta kammala karyawarta ta dawo ɓangarenta ta kwanta. Wani sabon bacci ya sake ɗaukar ta, ba ita ta farka ba sai ana kiran sallar azhar a masallacin gidan. Ta miƙe ta watso ruwa ta fito ta masallacin gidan ta yi sallar ta. Sannan ta miƙe ta sauya kayan jikinta da wani farin yadi mai laushin gaske cikin kayanta na lefe da momi ta sa aka kawo mata. Ta ɗanyi kwalliyarta, ta fito farin mayafi mai kwalliyar duwatsu ta sa a jikinta, ta sanya farin takalmi na fata ta fice. Sai da ta fara shiga sashen momi ta samu ta shiga ɓangaren hutawarta, don haka ba mai damar shiga har sai lokacin da ta sako don kanta.
Ta. Saudiya ta wuce kai tsaye gidan Mami. A falon farko ta same ta ita da Ladidi mai aiki suna jera kayan abinci saman dining. Suna jiyo sallamar ta, Hajiya Sakina ta waiwayo da saurinta, suna haɗa ido ta saki fuskar tana faɗar, "Aiko yanzu na Ladidi ke min maganar ki, na ce zan kira ki a waya." Saudiya ta raba gefen kujera ta zauna, idan tana kan wani ƙaton hoto da ke jingina a jikin bango. Hotonta ne a ranar walimar su wacce take naɗa cikin farar lafaya. Mami ta ƙara sau inda take tana faɗar, "Ikon Allah, Saudiya, kada ki ce min har yanzu baka cire damuwa a ranki ba. Kada fa ki je wani ciwon ya kama ki. Shi yasa ma na ce zan kira ki a waya, kar ki zauna ki ta yi musu ƙunci alhalin kin sani sarai duk abin da ya faru daga gare su ba. Ya kamata ki saki jikin ke ma ki nuna duniya ma ki saki jikinki ki nuna da shi ko babu shi duk ɗaya a wajen ki. Kin ji? Dan Allah Saudiya." Saudiya ta zuba Mami fararen idanuwanta tana mamakin abin da take furtawa din, har sai da Mami ta tsargu ta zauna gefenta tana faɗar, Yanzu duk yadda rayuwa take kwalle da ni, ashe Mami bai zama abin damuwa a gare ni ba. Yanzu har kun manta sati 2 da suka wuce yadda kuka rarrashe ni in haƙura in karɓi Hakim a matsayin mijina ma ɗin rayuwata. Kullum magana da kuke nanatawa a gare ni kenan, har ta kai ga na tursasa zuciyata ta karɓe shi. Aka zo aka yi auren namu, na tursasa kaina a karo na biyu na yi masa biyayya irin yadda kuke so din, amma sati guda da auren ga sakamakon da biyo baya. Yanzu mu dan na damu har ya zama laifi. Yanzu kun yi min adalci kenan idan kun ce a dole na tursasa zuciyata, a dole ta bayyana farin ciki da walwala a gaban waɗansu mutane dan kar su damu, alhalin yau kwana 2 kacal sakin aure na a matsayina na sabuwar amarya. Mami, zuciyata fa ba kamar riga bace ba ce balle a ce zan linke ta duk da yadda nake so. Ni ma din fa mutum ce kamar kowa, kuma jini da tsoka ce a jikina. Ina da zuciya da ruhin da ke bambance ɗanɗanon farin ciki da baƙin ciki. Mami, ni kaɗai na san yadda nake ji idan na tuna irin abin da Hakim ya min, har nakan ji da Allah ya ɗauki raina a wannan rayuwar. Subhanallahi, Mami ta faɗa a hanzarce. Kin san ko abin da ke faɗa? Haba Saudiya, kada damuwa ta sa ki saɓa wa mahaliccin ki mana. Ta sanu ta janyo ta jikinta da cewa, "Ki haƙuri Saudiya, wallahi mu ma muna jin fiye da abin da yake ji a zuciyarki, dan Hakim ba ke kaɗai ya wulaƙanta ba, har da mu. Sai dai abin da bai sani ba, ba kowa ya wulaƙanta ba face kansa, kuma a sannu zai girbi abin da ya shuka. Kuma ba komai yasa nake son ki danne damuwarki ba Saudiya, saboda yan kun ji kun gani, na san a yanzu zuciyarsu kamar farar takarda, amma idan suka ga ke sam abin bai dame ki ba, na tabbata zaki tura musu bakin cikin su. Na san abin da wuya Saudiya, akwai ciwo, dole sai kin daure kin ji." Saudiya ta ɗago da kanta daga jikin Mami tana kallanta, ta zama wata kalar tausayi. "Ni Mami wallahi bana cikin damuwa a yanzu. Abu ɗaya ke sa ni kuka shine da na ga tamkar ni kaɗai ke da bakin cikin abin da aka yi mini." In jiwa wa ya faɗa miki Saudiya? Wallahi mu mun ji fiye da abin da kika ji, sai dai a dole mu ɓoye namu don kar mu ƙara tayar miki da hankali. Amma wallahi lokacin da saƙon sakin ki ya riske mu Saudiya, ban iya bacci ba. Na cin bacci ɓarawo, ban san lokacin da ya sace ni ba. Haka da farka cikin dare na dinga zagaye ɗakin baccin abban ku ya kai su 50 ina ta sumbatu ni ɗaya, har sai da ya fara tofa min addu'o'i. Ke dai Saudiya, Allah dai ya kyauta, kin ji? Saudiya ta langwaba kai tana kallon mamaki wadda tuni idanuwanta sun ciko da tsabar damuwa, tamkar a yanzu ne saƙon sakin ya iske ta. Sai a lokacin ne kuma kunya ta kama Saudiya, ta sunni kanta jikin Mami. Mami ta ce, "A tashi mu je ki ci abinci, na sanya zaka baki tsaya kin ci abinci ba kika fito." Saudiya ta miƙe a sanyaye tana faɗar, Aiko kamar kin sani Mami, rabona da cin abinci tun karin kumallon safe." Mami ta wuce ta yi gaba tana faɗar, "Ai na sani kuwa." Kai tsaye dining suka nufa, kowa ya ja kujera ya zauna. Mami ta zuba musu abinci, dambun shinkafa ne wanda ya ji kayan lambu da hanta gami da kwai, sai dollyman da kuma farfesun kifin tarwaɗa, sai lemukan kwali da jarkokin ruwa gora. Saudiya ta saki jiki ta ci abinci sosai, suna zuba hira da Mami wacce ta riƙa kwatsar ɗaukata zance da zolaya da barkwanci, har sai da ta tabbatar Saudiya ta saki jikinta sosai kamar babu wata damuwa a tattare da ita, wanda hakan ya kwantar wa Saudiya hankalin. Ta riƙa jin ta mutum kamar kowa. Ba ita ta bar gidan ba sai dab da magariba. Tana komowa kai tsaye ban ɗaki ta nufa, ta ɗauro alwala, ta fito sanye da hijabi, ta nufi wurin sallaya, ta zauna tana lazumi har aka kira sallah ta gabatar. Sannan ta zauna tana lazumi har isha ta yi, ta gabatar da addu'o'inta, sannan ta miƙe da hijabin sallah ta nufi ɓangaren Momi. A can yau ta hira daranta har wucewar 9 na dare. Ita kanta ta lura Hajiya Fatila ba ƙaramin daɗi ta ji ba, ta saki jikinta, don har cewa ta yi ta shirya gobe da yamma za ta bata kuɗi ta haɗo kayan kwalliya. Don haka Saudiya yau zuciyarta wasai, ta kwanta bacci tana ƙara yi wa Allah godiya da ya rage mata damuwa. Alhaji Biliya zaune a falonsa, shi da matarsa Hajiya Kalima suna tattauna matsalar da ta sha musu kai. Hajiya Kalima ta zuba wa mai gidan nata idanuwa tsawon lokaci, ta kasa ci gaba da babatin da take don ta lura ba zai ma taɓa fahimtar ta ba. Kamar ta share shi, sai dai tana ganin fushin fari ba nata ba ne, don haka Ta haɗiye ta, ta ƙara muskutawa da cewa, Alhaji, ka fahimce ni fa, wallahi zama bai kama mu ba. Duk wanda ya kwanta a duniyan nan ya ga kwanciya. Dole in kana da kyau ka ƙara da wanka. Kada ka sake jiki dan ka ga mai martaba ya sallama yarima ka ce sarauta ta zama taka. Ka sani zuciya mugun nama ce, ko da wani lokaci hakimi ya dawo mai martaba na iya karɓarsa kuma ya yafe masa kurakuransa. Mu zo ana da na sani. Ka duba magana ta fa, kada hangen hadarin nesa ya sa ka wanka da tabo. Alhaji Biliya ya ɗago daga kishin gidan da yayi, ya tashi zaune sosai yana kallanta.
Yanzu a ganin ki har kin fi ni sanin yadda za a yi? Kada ki manta, duk daɗin ki da gari bai kai ga sarkin cikinsa ba, in ji 'yan magana. Kuma kowa rai yayi wa daɗi shi bai kai ga mai shi ba. Ni na riga na sani hakim shi da mulkin ana yi a lahira, amma
Hajiya Kalima ta tare shi. Kash Alhaji, ka ƙi ka fahimce shi ma ya tare ta da.
Ai ko bazan taɓa fahimtar ki ba Hajiya, saboda bazan taɓa yadda da ƙaramin tunani irin naku na mata ba ya kai ni je ya baro ni. Da haka ni a duniya ban yarda da kowa ba sai kaina kaɗai.
Hajiya Kalima ta yaɗa kai kafin ta ce, to shikenan Alhaji, amma wallahi yadda inda ta riƙa zuzuta min aikin.
What?
Ya faɗa a razane yana kallanta. Ita kanta sai da ta tsorata da ganin yadda ta firgita har ta diririce ta manta ƙarshen maganar tata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin da ya riƙa maimaitawa kenan tare da miƙewa tsaye yana faman kaiwa da kawowa kamar wani zautacce. Hajiya Kalima ta zuba masa idanuwa cike da nadamar abin da ta faɗa, sai da ya gaji da safa da marwarsa ya juyo yana kallon ta tsawon lokaci har sai da ta fara tsarguwa ya girgiza kai.
Hajiya, kina da matsala, kin rusa min shirina, kin ɓata min tsari, kai kai kai, kin lalata min komai.
Hajiya Kalima ta buɗe baki da ƙyar. A ban gane ba abin ka da.
Da Allah rabu da ni, kin je kin baje sirrina a waje. Waye da ki? Waye faɗa miki dan adam abin yarda ne a yanzu? Kina tunanin yanzu maganar nan ba za ta fita ba? Shin wani irin hukunci ne za mu fuskanta a tunaninki idan wannan magana ta fita iye?
Sai a lokacin zuciyar Hajiya Kalima ta yi sanyi, ta gano abin da ya ɗaga wa mijin nata hankali, ta karkace kamar wata ƙaramar yarinya ta ce, haba Alhaji, yanzu har kawance irin dangantaka da ke tsakanin Baba Indo? Haba Alhaji, ka tuna shekara 30 da ya wuce mana, lokacin da mahaifiyarka Allah ji kanta take fafutukan mulki ya zo hannunka a lokacin mulkin mai martaba mai rasuwa. Ka tuna fa duk wani shige da fice ita da Indo take yin sa saboda yarda da aminci da ta yi da matar. Kuma tun daga lokacin har zuwa yanzu babu wani sirrinsa da ya taba fita a lokacin. A lokacin ma Inda da ƙuriciyarta duk muna yara, amma zan iya sa shekarunta bata wuce shekara 50. To duk bata yi wani abu a lokacin ba, sai yanzu da tsufa ya zo mata. Shekarunta nawa kake tunani yanzu a duniya? 70 fa har da yan kai. Dan Allah ka daina wannan zancen, saboda Inda ba za ta taba cutar da kai ba, don ita ta raine ka tun kana jaririn kafa. Dan ma tsohuwar Allah ya bata kyan jiki. Alhaji Biliya ya sukuti yana sauraron ta, da alama maganganunta sun shige sa. Ya ja numfashi tare da watsa hannaye sannan ya zauna, sai da ya ɓata mintuna kusan 4 zuwa 5 yana shakar iska kafin yi magana.
Hajiya, ina tsoron mutum, dan adam mugun ice ne, ko da yaushe kowane irin lokaci yana iya sauyawa, amma dai dole za mu yi kasada tunda da kin fara fesa mata shikenan.
Hajiya Kalima ta miƙe cike da jin daɗin nasarar da ta yi, ta fice. Ko minti 10 ba ta yi ba ta fita ta dawo ɗakin ita da Do. Ita ce ma'aikaciyarsa mai kula da sashinsa. Bayan ta shigo ya amsa gaisuwarta a taƙaice ta da jefo mata tambayar da ta sa ta kiɗime.
Shin Hajiya Indo, ko kin san fitar sirrin nan daidai yake da salwatar rayuwarki?
A firgice ta ɗago tana kallonsa, bakin tana faman rawa amma babu damar magana. Ya ja numfashi ya koma ya jingina da makaran kujera, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana faman karkaɗawa.
Ina jinki, na san kin san meye burina tun ina yaro, dan a hannunki na girma. Shin wace irin gudunmuwa ke da ita ta fannin taimaka mini? Faɗa min, ina sauraron ki.
Duk wata nutsuwa ta kwance wa Indo, kallon da yake mata shi yafi komai firgitar da ita. Sai da ta yi da gaske kafin ta iya tattaro yar guntuwar nutsuwa ta soma zero zance kanta a ƙasa. Ranka ya daɗe, wallahi bana tunanin ko wuƙa aka ɗora min a wuya zan iya munafurtar ka. Ni da na raine ka tun kana jariri ne maka rantsuwa da Allah sai dai raina ya zama fansa a kanka. Tun shekaru 40 da suka wuce muke ta fafutuka kawo karagar mulkin cikin gidan nan. Allah bai yarda ba, tsawon lokaci muna abu ɗaya, sai dab da mahaifiyarka za ta rasu muka samo labarin wani aljani na kan dutse. To a lokacin ita mahaifiyarka tana cikin ciwon ajali ne, amma duk da haka na sanar da ita, ita kuma ta amince za mu je gurinsa in har ta samu sauƙi. Sai dai Allah bai yarda ba, ta zo ta rasu. A dole ne na haƙura, amma ba dan raina yana so ba tsawon wasu shekaru. To sai yanzu kuma ita Hajiya ta bujiro min da zancen, na je na bincika na samu har yau aljanin yana nan. Shine ta ce min za ta yi maka magana. Allah ya taimake ka, ka duba abin. Tabbas na san ka sani babu wata hanyar da za a iya tura sarki akan kujera in bar da ƙarfin sihiri ko tsafi ko kuma a haɗa baki da jakadiyarsa, wanda na san hakan ba za ta taɓa yiwuwa ba. Allah ya taimake ka, ka duba lamarin, a yi wa Yarima kurciya daga Indiya ma ya ƙara gaba har ya sake dawowa masarautar nan har ƙarshen rayuwarsa. Tabbas kalamanta sun ratsa Alhaji Biliya wanda suka ƙara tsoma masa zuciya. Tabbas ya san a wannan karan sai ya mulki wannan masarautar ko ta wani hali ne. Turƙa shi wata mai sai a makota.
Za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su comments akan dukkanin shirye-shiryenmu akan Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bis salam.